Na'am.
Malamai ɗaya daga cikin giggan masu ƙarya suna yana cewa, ya ce ai babu wani hadisi da za a gan shi ya yi inganta sannan a ce wai wannan hadisin kuma a ce ya ƙaryata aya. Ya ce ai ba a yi. Ya ce a ce hadisi ya inganta a ƙa'ida hadisi kuma a ce wai akwai ayar da ya ƙaryata. Ya ce da kuka je yana cewa wai bai yarda da hadisin da ya ƙaryata aya ba. Ya ce me ya kawo wannan magana? Ya ce ai ba hadisi da za a ce ingantacce ne sannan kuma a ce wai ya ƙaryata ayar Qur'ani. To ai ko zaka gani.
Gaskiya ne.
Saboda haka yasa na ce to za mu ci gaba da zaro su ɗaya bayan ɗaya. Bari mu fara mai da guda. Allah ma ɗauko Sahihul Bukhari mu mangare shi. Ga Sahihul Bukhari. Wato in ka ce duk abin da ke cikin shi in dai an ce sahihi ne bai karyata aya ba, kana nufin ba kuskure shi ma cikin shi, ya zama larai ba fihi kenan irin Qur'ani.
Haka ne.
Eh? Farko a cikin Sahihul Bukhari al-Ramma al-mujalladul awwal hadisi na 1286, hadisin da aka anso daga Abdullahi bin Umar kenan, wanda ya ce fa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce innal mayyita, lallai matacce, wato wanda ya rasu kenan, gawa, ya ce la yu'azzabu bi buka'i ahlihi alaihi, wato ana yi mashi azaba idan mutane suka yi kuka, iyalan mamaci in suka yi kuka, to shi wannan mamacin ana mashi azaba saboda kukan da dangin shi ke yi.
To.
To Qur'ani kuma Suratul An'am, Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya ce wani bai ɗaukan laihin wani, wani ya laihi. Shin wanda ya kukan nan zan tambaye ka, shi fa a duniya yake yana nan maraye, kai kuma ka riga ka mutu ka gama aikinka, dalilin ga nan yana kuka duniya wai ya ci gaba da yi ma azaba.
Bai yiwuwa.
Eh?
Bai yiwuwa gaskiya.
To ita wannan aya kuma ce maka ta aya Suratul An'am kenan, aya ta 164, ta ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wani bai ɗaukan wani nauyin wani.
Ƙwarai ko.
Kuma ce inna Allah la yazlimu misqala zarra, Allah bai zalunci daidai da ƙwayar zarra. To ya za a yi wani ya yi laihi in ma laihi ne kukan ba ma inda fa aka ce wai in mamaci ya mutu wai in kuka yi kuka kun yi laihi ba, babu wurin a Qur'ani.
Ƙwarai ko.
To amma wai ba wai wanda ya kukan ma shine za a yi ma azaba ba, a'a shi wancan wanda ya mutu ha. Ina so ka haɗa man shi da wannan aya da take cewa inna Allah la yazlimu nasa shay'an, Allah bai zalunta mutane daidai da ƙwayar zarra. Faman yu'min bi rabbihi fala yakhafu bakhsan wala rahaqan. Allah ce duk wanda ya imani da ubangiji bai tunanin bai yi laihi ba a azamai laihin wani, kuma bai tunanin yayi laihi a rage mashi lada.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Fala yakhafu zulman wala Hadman ko guda ɗaya ba za ka samu ba, ba kai laihi ba a ɗauko laihin wani a sa maka.
Hadman.
To gashi an ce ana yi a Bukhari. Shin kai da ka riga ka mutu waya ka kira shi ka ce ya kukan? To text kayo mai a WhatsApp ka turo?
Ko alama.
To dan mi dan yayi kuka nan kai kuma shi ya yi maka azaba can?
Ba wasiya ka bari ba.
Kun ba wasiya ka bari ba. Ka san ba su daina sata amsa. Wani yana iya ce a'a ana nihin sai in yayi wasiya, to babu a hadisin.
Babu.
Ka san mutane suna neman malama ai.
Ƙwarai kuwa.
Idan suka aka mace su suka rasa ƙofa, to duk inda suka ga wani abu kamawa suke.
Ƙwarai ko.
To hadisin ma iya kashi nan iyaka inda aka ce bi buka'i ahlihi alaihi, to iya nan hadisin ya tsaya.
Gaskiya.
Hadisi na 1286 da ya ce innal mayyita, lallai haƙiƙa matacce wato gawa kenan, la yu'azzabu, ana mata azaba bi bukai ahlihi alaihi, sakamakon kukan da mutanen mamacin ke yi.
To.
Kuma yanzu wannan abun ne da ka ce to wannan abun ya karyata ayar Qur'ani, ƙarya ne, sai a ce a'udhu billahi ya karyata manzo Allah. Kai saurara, wai yaushe Bukhari ya zama manzo Allah dan an karyata shi ka ce mani wai an karyata manzo Allah? Bazale na hankali.
Gaskiya ne.
Bukhari in yayi magana in ka ce wannan abun ya karyata aya ƙarya ne, sai a ce ka karyata manzo Allah. To shi Bukhari shine manzo Allah? Shi wa bai taba ganin sahabi ba, ba wai sahabi ba, bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba ma.
Ƙwarai ko.
Tabi'i kenan. Kuma duk an yi ibada kahin shi din ya ce zai ma tunanin rubuta wannan abu. To da ka matse sai ya zama ba hujja. Yanzu kaga dai ba yadda za ka yi ka haɗa wannan hadisin da wannan aya sai dai in mutum ya zagi kawai.
Gaskiya ne.
Eh, ai shi yasa kawai da sun ji wuta sai su riƙa cewa wannan abun da gani kawai kwangila ce, wai kuɗi ne ake ansowa daga waje. Kuma wannan abun alaramare ne fa ga hukuma.
Ƙwarai ko.
Ka ce wai kuɗi ne kwangila ce, an anso kuɗi daga waje. Na farko cikin biyu, Ko dai ka rena hukumar tsaro ta Najeriya, musamman hukumar farin kaya. Ya za a ce wani mutum yana ta anso wasu kuɗi daga waje, a ce duk DSS ba su sani ba, hukumar tsaron ƙasa duk ba ta sani ba, yana nan yana ta anso kuɗin nan?
Wannan gaskiya ne.
In ma dai ya zama haɗin kai ne muka yi da hukumar kenan ake aiko mana kuɗin, ko kuma ka rena ta, ka ce bata iya aiki ba dan bata san ana turo min kuɗi ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Cikin biyu dole a ɗaya: ko dai ka rena ta, kana ganin cewa bata iya aiki ba, ana ta turo man kuɗi, ina ta hallakar da jama'a ba ta ƙarƙashin ƙasa, ko kuma ka ce a'a, mun haɗa baki da ita, ta sani ta yi shiru. Eh?
Kuma duk reni ne.
Duk reni ne. Kenan yanzu da an yi magana sai ka ce to yanzu haka kuɗi yake ta ansowa daga waje. Kasan su abin da suka saba, ba su san malami mana sana'a ba. Su duk inda suka ga kuɗi na maula ne ko na roƙo ko wani wuri suka je suka fadanci aka ba su. Shi yasa duk inda suka ga malami da kuɗi sai su ce a'a, wannan da gani kwangila ce.
Gaskiya ne.
Ba san shi malami yana zagewa baka san wannan rigai da kake gani, iyakata da ita in za a yi wa'azi ko kuma za a yi wani taro, cire ta nike yanda kowa yake shiga a je a kowace kundumbala a nemi taro da kobo. Haka muke muna ta gwagwarmaya da ku.
Gaskiya ne.
Wani ma in ya gane ya gane ni, wani ma bai gane ni.
Haka ne.
Don wannan rigunan da duk muna haɗuwa da ku, ai wannan rigar da ka ganta, to za a yi wa'azi ko za a yi taro ko za a yi wani abu, amma yadda kowa yake zuwa ya tsalle ya nemo, haka zan je in tsalle cikin jama'a in nema yadda kowa ke nema. To amma ku tunda ba ku saba ba, maula kuka saba, da kun ga kuɗi sai ku ce kwangila ce.
Gaskiya ne.
Hmm? A wata kundin bala ina tabbatar ma in ka gane wani wurin ba ka gane ni, ina neman halal ɗina.
Gaskiya ne.
Amma ku kuma kuna nan kila kun kima rawani, kun kima bari ga duk inda kuke a matsayin malantai ka kuke hitowa, ba inda kuke hitowa a matsayin kasuwanci.
Sai dai maula.
Sai dai ka hito a matsayin maula. Eh?
Gare ku.
Saboda haka kenan da dama daga cikinsu wasu suna ɗauka cewa a'a, ita hukuma, wato wannan ƙazahin da suke yi shi zai cusa ma hukuma tsoro cewa wannan mutum nan gaba zai tada hankali, a ɗauki mataki a kan shi. Suna cusa ma hukuma ne tsoron mutum.
Haka yake.
Ba su san kuma yanzu duk abin da zaka je ka gaya ma hukuma, live ake yin abin nan.
Live ake.
Duk duniya ake saurare a lokacin da ake abin nan, ba recording ba ne balle ka ce an yi editing din wani abu. A live ake. Duk wani da zaka je, ita fa aikin ta binciken jama'a da sauraron su da bin diddiki.
Ƙwarai ku.
To yanzu kai ne zaka riƙa jin abu kana bata labari? Eh? Saboda haka wannan shirin ba zai ba, sai dai ku samu ne. Amma ka ce mani da ya aya, wai shi hadisi in dai ya inganta bai karyata aya, to wannan magana ba ta yiwa.
Bai yiwa.
Eh, gashi ne yanzu mun fara hiddo maka, kuma za mu ci gaba da hiddo masu ɗaya bayan ɗaya. Alaramma.
Kuma tuni ga tambayar su. Tambayar nan guda ɗaya ma.
Tambaya guda ɗaya, za mu ware mata zamanta.
Alhamdulillah.
Eh, za mu ware mata zamanta.